Ɗabi'a da mutane suka ɗauko, wallahi su bar shi. Kuma ba za mu daina faɗin gaskiya ba, wallahi ko da ko za a sa mana bindiga a goshi ne, faɗi mu harbe ka, sai mun faɗa. Abin da sahabin Annabi Abu Zarri Algifari ya ce kenan, ce in na san gaskiya ko za ka ɗora wuƙa a wuyata kana yanka, ya ce wallahi sai na faɗe ta. Mun gano wannan da kyau ko? Ɓata ma kanka lokaci kake. Kullu nafsin za'iqatil maut. Abin da kai ma Qur'ani na ce ma jira, yana nan zai zo kanka. Kuma duk wanda za a kashe shi, wallahi lokacin shi ne yayi. Wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban mu'ajjala. Shi yasa wani al'amarin tsoron mutuwa, wani shayin a mutu, wani tsoron a faɗi gaskiya, wani ja da baya akan abin da yake shine daidai, jama'a, lokaci fa ya wuce. Wanda ma bai ci ba, bai sha ba, bai taka ba, bai ɓaras ba, yanzu an wawura ran shi an zubar haka sidda. Haka Annabi ya ce ƙarshen duniya zai zo, wanda aka kashe bai ma san dalilin kashe shi da aka yi ba, ba a gabatar mai da wani laifin da ya yi ba, babu wani bayani da ya gabata na cewa ga laifin da kai aka kashe ka. Haka kawai zai tsinci kanshi a lahira ana ce mashi man rabbuka. Shi kanshi wanda ya kisan bai ma fa san dalilin kisan ba, an dai ce jinin suwane ya halatta, je ka aikin Allah ka kashe su. Yau inda haka manzon Allah ya riƙa yi sanda ya tattara mutane a Badar, ya kama sanadidu Quraishin, jagororin Qurayshawa 70, waɗanda su ne suka takura ma Annabi a garin Makka, suka hana addinin Allah ci gaba kwata-kwata, suka hana kalmar la ilaha illallah ta miƙe a garin nan baki ɗaya, suka tirsasa Annabi da sahabbai. Wasu aka tura su hijira Habasha, wasu suka raka Annabi suka hijira Madina. Ƙarshe dai aka tare can, Annabi ya tara 70 ya cafke su cap, ga can a keji. Amma ko manzo Allah ya ce su biya fansa, ya sake su. Kuma ba wanda ya sa ma sharɗin sai ka musulunta, ya bar su. Amma kai wanda yake musulmin ne fa, saboda kawai tawilinka wanda Allah madaukin sarki bai saukar ma wahayi da ya ce ga abin da yake nufi da wannan ayan da kake markwaɗa da kake fassara ta a karkace ba, wanda in ka fassara ka ba da dama ni ma zan fassara, ƙarshen ta kuwa na fi ka hikima da fasahan iya fassaran ma. Mai yiwa waɗanda ma kaka ziga ɗin su ji cewa abin da kake akan shirme ne, shi yasa kake cewa a kashe domin kar a ji bayanin da ya fi naka. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Wannan shine ɗabi'un kafirai da ke cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walgaw fihi la'allakum taglibun. Kar ku saurari karatun wani, kar ku je majalisin wani, kar wane ya je yana karatu ku shiga wajen, ku koma kuna hayaniya, kuna hargowa, kuna faɗin ababe iri-iri, tsammanin in kun yaka sautin ku ya rinjaye sautin shi. Domin in aka saurari Annabi za a bi, to a yi hayaniya. To an yi hayaniyan, an yi hayaniyan dai lalle kalman tana nan ana sauraranta. Menene hukunci na ƙarshe? Shine a kashe. Da yawan annabawa an kashe su, da yawa an wulaƙanta su, an kulle da yawa. Wannan sunna ne na masu da'awa. Shi yasa dole ne duk wanda zai yi addinin Allah sai ya je ya samu malami ya karantar da shi, kuma malamin ya san abin da yake karantarwa,